Zan yi magana akan wani kasin da wani bawan Allah ya saki jiya da daddare, wanda yake ya kawo hujjoji na kare cewa Allah gaibuna, kuma ya kawo tafsirai guda biyar. Alhamdulillah, gaskiya na sara mai don ya yi ƙoƙari, don da ana haka, da ana yin haka, to wallahi da ana samun ci gaba ƙwarai a cikin matsalar ilimi. To sai dai kaico, hanzari ba gudu ba. Duk maganar da ya kawo cikin tafsirai biyar, magana guda ta, magana guda ta aka ta maimaitawa, magana guda ta aka ta maimaitawa. To wannan magana da aka ta maimaitawa, ko da tafsiri 1000 ya kawo, ita dai ta aka maimaitawa. To sai ya zo cikin wani tafsiri, sai wani kwaɗare, sai ya jaruhi, sai ya tsallake. An gane manawa ta ko? Wadda ɗabi'a ta ɗaya ta daga ɗabi'a Yahudawa. Lokacin da suka zo wurin manzon Allah, don Allah ya ce qul hatu bit taurati fataluha in kuntum sadiqin, ku zo da attaura ku karanta ta in kun zama masu gaskiya. Da sun ka zo da attaura, sai sun ka dahe wani wuri, aka za hannu aka dahe, an ka tsallake shi. Annabi ya ce ɗauki hannunka, ya ce mi annan manzana rujima. Yanzu malam, duk da ma karatu ba a yi mai adalci, wadda ba a iya muna adalci, an ga ce muna uwayenmu mahaukata na, ba a yawa karatu adalci, shi ma sai a yi mai wannan. To alhamdulillah, kare ka ta ƙare. Don Allah ku dubi littafin da ya kawo, ku saurari inda ya tsallake ya ƙi kawo shi. Wanda duk adda Jami'ul Ahkam na tafsiri na Imam Qurtubi, ya dubi zuzu'i na 1, ya dubi shahi na 163, ka saurare shi don girman Allah da ya kawo nan ya faɗai tsallake cewa an saɓani ya yi gaba. An saɓani, kai ba cikin saɓani yake ba, ba ka bayanin saɓanin. To in tafsiri 1000 za ka kawo wannan magana, don Allah ku dube ta cikin wannan littafi da nace, inda malin ya ce a thalitha ta uku. Don Allah ku dubi abin da ya tsallake. Ya tsallake magana cewa Allah gaibu na magana ta mai rauni, mai rauni ba a shiga ɗaka da ita. Sai ya tsallake na ya faɗi wannan. Ku saurari jawabi ne don girman Allah, kasan ɗin da suke cikin dare ya haɗo ga magana cewa ɗaya an saɓani ya wuce. Don in ya ce magana da ifiyata mai rauni ta ba a shiga ɗaka da ita, ya faɗi ko bai faɗi ba? To bai yadda shi faɗi. Faɗuwarka ta yi sauƙi bisa ka ban ma mutane shakku cikin Allah. Gwamma ka faɗi da ka je wa shakku cikin Allah. To sai ya tsallake wannan. Don haka duk abin da zai kawo, malam waza ya ce, malam ba Allah ya ce ba, ba manzon Allah ya ce ba. Shi Allah bai ce makai ne gaibu ƙarara ba, cewa allazina yu'minuna bil gaibi, wanda ke imani da gaibu. Amma shi Allah ya hito da suna ne bayyane, sai ya ce fa aminu billahi wa rasulihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان
Da Allah tsamin kusa kai ku.
فآمنوا بالله ورسوله، فإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Kasan nauyi ya kai an kai haka. Allah subhanahu wataala ya ce fa'aminu billahi, ku yi imani da Allah. Don Allah malaman ɗariƙa, ku da adda nahawu da adda ilimi, da Allah nan Allah sunan ga mu'arifa ne ko ba mu'arifa ba?
A ku bari su ba da ansa. Fa'aminu billahi, ku yi imani da Allah. Shin nan Allah gaibuna ya zo? Mu'arifa ya zo. Allah sani, in kai baka san Allah ba, mu mun san Allah. Don haka malam, ka yi tsallake, kuma nan na matsalar take. Kaga in ka ce an yi kure wurin jan aya, da wanda ya kure wurin jan aya, da wanda ya ganganci ya tsallake karatu, don Allah wai illa? Kuma wala da gangan yayi, ba wai bai gan shi ba, da gangan yayi ya tsallake. Sannan don Allah duk musulmin duniya su duba su gani, don Allah akwai tsallaken ga ko babu? To mutanen da adda wannan mugunyan manuha aka amince ma. In ka te ka kawo tafsiri 1000, wane ya ce gaibuna, wane ya ce, ba dai Allah ya ce gaibuna ba, ba manzo Allah ya ce Allah gaibu ba ne. Sannan haɗuwar ku ta biyu, duk taron dangin, don abin da ka nuna gaskiya ba kai ɗaya kake ba, ana baka taimako, ana baka gudunmawa. Ni kuma wallahi Allah shi a shaida, Allah ɗaya ka ban gudunmawa ni, don na ce ma kowa shi hidda baki ne. To haɗuwar ku ta biyu, shi wanda ka kama ma, domin kai ɗan kurkutu ne, wanda ka kama ma, wanda ya kama ma Farfesu Makari, shi ma sai ya faɗi ya ce annabi ya ga Allah. Ai shi kenan daɗa. Tunda annabi ya ga Allah, to annabi ko ya san Allah, Allah to ba gaiba ba ne. Bai yiwa ko annabi ya san Allah ya ƙi faɗa masa habbai. Eh? A ga faɗuwar Malam Aliyu ta biyu kenan. Kai da ka kama su ɗan kurkutunsu, ka zo ka tsallake, ka yi coge, ka yi kwaɗari, ka yi jaruhi, ka tahiyarka. Magana ta mai rauni cewa Allah gaibuna. Don haka Makari ya yadda da ya kure kawai, ya ɗauki magana wadda ba da'ifiya ba, ya ɗo mai ƙarfi, ya aza al'umma kanta. Saboda hanya ta wadda an mugunya hanya wadda ana son a gina wani abu nan ce Najeriya ba ta ginuwa ne, da wallahi sun bayyana gaba ɗai. Amma Chadi, Chadi yanzu magana da ake Chadi, ba ka ce kuma ta ɗo mataki ba? To Allah karimu rahimu ne. Chadi, duba Chadi, yanzu magana da aka yi, wani malamin sufaye na 'yan ɗariƙa Tijjaniya ya yi wa'azi, ya ɓaruta irin wadda shi Makari ya ɓaruta, ce Allah gaibuna. To su Chadi suna kula da irin wannan. Kai tsaye majalisar malamai ta zauna, kai tsaye aka dakatar sai wa'azi da kuma duk wani iri ne, da kuma an hana kowa ya sake irin wannan magana, domin wagga hanya ta suka bi sai suka yi can, sai ya kai can sai ya ce yanzu in mutum ya yi magana, duk wanda ya yi magana, to wannan da ya magana Allah na, don yana magana Allah na ka magana tare da shi a ciki ne. Kaga hululuya kenan. Wannan ita ce hanyar Kirista, Allah ya shiga cikin Maryamu. Ka gane? Wallahi hanya ta mai haɗari. Wa a samu su yan izala, wai yan izala na wai su ba shi ƙarhi, wai suna iza shi kashe bari, kashe bari. Ka san yan izala mu akwai, sai ai musu addu'a. Allah ya taro muna su. Mutum na son tabbatar da mugunya hanya kuma kana ba shi goyon baya. Wannan ba haɗari ba? To yanzu don Allah ka in karanta kowane littafi an ka samu malami ya yi tsallake, kuma abin da ya tsallake shi a faɗuwa ta yi, don Allah ba a gama kunya ba. To irin wannan musiba ce kuka amfani da ita ko hana halakar da mabiya, saboda mabiya ba su da karatu. Duk littafin da ka je horo guda biyar, wala duk fafar ganda ta. Duk inda ka ta yanzu bari in baku misali. Kamar yanzu misali ka ɗauko hadisi da'ifi, sai ka karanta ka ce ai annabi ya ce kaza, akwai cikin littafi kaza, akwai cikin littafi kaza, akwai cikin shahi na kaza na kaza. Duk da inda aka gani hadisi wani iri na da'ifi ne, babu inda zai na. Duk littafin da za ka ɗauko ka ce Allah gaibu na, magana ta mai rauni, ba a shiga ɗaka da ita. Kuma ɗan uwanka ya tabbatar da cewa annabi ya ga Allah, to ai shi kenan. Bari in ba ku wani misali cikin wannan tafsiri da ya tsallake, ba ni shi ba.
Yanzu ga ƙa'ida harshen Larabawa, in an ce abu ba ka gani ne, to ana ce mai gaibu, ko da ku ka san shi. Rashin gani ne yanzu kawai. Shi na sa shi wancan malami na Yola na ni yi da shi ya ƙiya, ya bauɗe, don ya san nan zai kwaɗi, sai ya ƙiya cewa ya bambanta min gaibu da ilimi. Har yanzu na bi ku bashin wannan, ba ku bani ba. Ni ababbancin gaibu da ilimi. Yanzu rana ta hudo, ba ta hudo ba nan gare mu dai, gare mu je ga rana ba ta hudo ba. To mun san rana ko mu san ta ba? To amma ga hali yanzu rana gaibu ta gare mu. Duk ya tsallake wannan karatu, yana nan cikin wa wala duk ya tsallake shi. Yanzu idan rana ta faɗi, ta fito ta faɗi, da ta faɗi muna ganin ta, to gaibu ta. Amma mun san ta ko mun san ta ba? Mun san rana ko mun san ta ba? Ka gane matsalar na da su buƙatar awa bayan Allah bayani, ka aza su rudu sai aka kiya. Fi ga ya batir jubbi da Allah ya ce, ai ga ya batu jubbu gaibu ne, gaibu ne. Rijiya rahinta gaibu ne. To amma saboda Allah an san shi ko ba a san shi ba? Ka gane? To inda faɗo su take da mutum ya bayani, akwai ƙa'ida ta bayani bambancin ilmu, al'ilmu wal gaib. Akwai abinda ka sani amma gaibu na ruhina. Alaramma, mun san alaramma na, amma ai alaramci ne ɓoye yake gare mu, gaibu na sai ya buɗe baki. Ka gane? To sai ya ƙi bayani ne ya bauɗe. To yau duk an kai dama shi na sani ce a yi karatu, a yi karatu. Ana cewa a muƙabala. Abin da ya sa ni ce ma wa muƙabala, na faɗi dalilai, kuma bancin wannan akwai dalili na shari'a. Karatu muka biya ba son rai ba. An hana mu yi muƙabala da irinka, mutumin da kawa kowa ƙarya, mutum da ka ci mutuncin kowa, shari'a ta hana muƙabala da shi. An hana muƙabala da mai ta'annuti, karance ko abin ga ko ta'alimu ta'allim. Shi a dalili ni ina biyan mini karanta ba domin jahilai ba. O an kiro muƙabala, a ai ita muƙabala ƙa'ida ta gare ta ta karatu, ba wai jahilci kayanta ba. To mu a ilimin da Allah ya ba mu, ba muƙabala da shi ba mu yi. Kuma zan zo in faɗi dalilan da yasa ba a muƙabala da shi. Shi bai cika a yi muƙabala shi ba saboda illoli. Sai magana ta gaba, ka yi magana kan Makari, wai ana hasada te, ana hasada te. A'a, ka tambaya liwa le ba hasada Makari. Makari akwai ina nika yabo ne don yana ƙoƙari wallahi. Don ni wallahi kowa ina wa adalci. Ai mai wani rashin adalci na yi magana, amma baka magana kai ne ba. Makari ba mu hasada te. Ni ka gani a shiya yan majalisa na ta wurin kwana na 3, an so ga wani masallaci in zauna in karanta in ni ce ba ni. Don ni zama na nan gidan uba na yi min zaman gidan kowa. Kala ji ko ba wallan ba ne. Makari shi ya jawo maka ne musiba ta. Abin da ya sani ce wannan maganganukan da ya kai ba na ilimi ba, shi da sa dole an ka kula da shi, ba wai ana hasada ta ba ne. Na ɗaya ce duk wanda bai maulidi kahiri na. Ni shi na sama ni kula da shi, cewa da duk wanda bai maulidi kahiri na. Kuma ya haito yana cewa jama'a ga wani babban bala'i ya taho Najeriya na kahirta musulmi, na kahirta mai sallah, kuma shi ya fara. Ya ce duk wanda bai maulidi kahiri na, kuma maulidi irin nasu. To da Allah Najeriya da masu yin maulidi irin nasu da masu maulidi ba irin nasu ba wahi yawa? To wannan shine babban matsalar shi. Sai ya ce duk wanda bai maulidi kahiri na. Sai muka ce mai to ai Tijjani bai maulidi ba, kuma kai ka ce ana kahirta masu sallah. Yanzu don Allah Makari mutum nawa ya kahirta Najeriya? To matsalar su hanyar su gudata. To in ka ɗauki magana ce duk wanda bai maulidi kahiri na, ka ɗauke ta ka haɗa da maganar Tijjani, kwaɓa te kahiri na, wa kahirta masu sallah? In ka ɓaci sahabi Abubakar baka kahirta ba. To amma shi Tijjani ka ɓace ka kahirta. To wa kahirta masu sallah?
Wannan shine matsaloli. Ba waƙa hasada Makari don Allah. In kana mataimakin na'ibin Abuja, abin da masallacin Abuja, to ka kowa na mi a gare ka wanda wasu ba su da. Ka ba wannan magana ila dai kai kana son ka shiga wanda an kai bayanin na wale haka nan na son haka dai ya san ka ka samu shiga, saboda nan na je nan ne shiga ka barna ta, ka gurɓata ruwanka, ka gurɓata ruwanka. Shi a dalili ni ban ma makabala kai saboda illolin da akwai. Kaga dai na yi ma bayani baka mai da amsa ba. Ka ce malaminka, ko da ke shi malamin ya ce wale ya yahi ka bai buƙata, wala ya ce bai buƙata, aban ma danganta shi gare ka da shi, aban danganta ka gare. To ka ce shi yasa ya rabe da kan rabe da kane ne shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya. To tun da ya raba ka da shi, to ya ɗauki yuƙa ya raba zumuntarku. Malamin ka ka faɗa mu gangana shehe, kuma ba gaskiya na ba. Wanda duk ya san wanda an kai ya san matsalar gidan kuta. Ni ban so in jawo wasu ƴan uwanka ciki don ba su yi min komai ba su. Ya dalili matsalar gidan kuta da sai in faɗa ma wadda an kai, kuma a faɗa ma wadda ta ce ƙanan kai sai da gida ne shi gaba don kaka halaka shi. Kaga wanda adda wannan illa, ya za a yi a yi makabala da kai wanda adda wannan illa? Akwai wani da cijo rini, wanda wannan da cijo tsakani da Allah, saboda mutuncin da a tsakanina da shi, surikinka ne, saboda mutum zaga wala duk ɗiya ne babu wanda bai riƙa da mutunci ba har yanzu. Kuma duk ɗiya ne wanda duk ya gane ni wala sai ya tsaya gaishe ni sannan ya wuce. To amma ka sa da cijon nan kuka, kai Musa ba ka sa kuka kuma kan matsala aure. Sai da cijon ne ce ya rance da Allah rabo ne da shi kuka tun rasuwar mahaihi. Musa ba matsala ka ta yawa. Shi a dalili abokinka na ƙudda wanda duk inda na gane ku na gane ku, ka mai bidiyo ka ɓaci uwa ta, ka ɓaci uba ne. Wallahi ya kira 'yan sanda shi ƙararka. Malamin nan da kawwa wannan kalima shi ya hana, wallahi shi ya hana shi ƙararka. In ƙarya nake aje a bincika kasin kai mai bidiyo. Malamin nan da ya maka tushe auren da ya baka, ɗiyarka ta biyo ta ƙice mai ƙala, ta ƙi gaisai. Ya kire ya ce wance ya baki ce min ƙala? Ta ce mai baba ya ce ka in ce ma ƙala in bai ma magana. To Musa ba waƙa an waƙa ma duniya homo da nuna tsoro gare ai ko kai Malam Alu na Yola, inda ka san wanda an Mustapha ba ka fata a ce kuna tare, wale haɗari na gare ka dan zazzaban ma da mutunci. Inda ka san wa da yawa shugaban majalisar malamai ta ɗariƙar Tijjaniya ce ga cin mutuncin da ya mai, kai ba ka fara hulɗa da shi. Shi Makari bai san wa an Mustapha ba, ya zo je ga binciken wanda an Mustapha sai ya gane shi. Ni abin da gani adadi na yayi na cin mutuncin da kawwa kowa. Kai ka fara cewa wai na ci mutuncin yan izala na yawa, dan izala ba wanda na zaga, amma dai na ce izala ta yi kure nan, kai ko ka kasa cewa ɗariƙa ta yi kure nan, kaga an samu matsala. Da haka ku yan izala da kamunna kuka kuna ta wani hayaniya, to kaji matsalar da ake ciki. Mi an maita? To yanzu wannan malami an yanke mai hukuncin, an hana mai wa'azi. Shi kake kira wai hukuma ta ɗau mataki, ba kamata abu irin waɗanda na gudana ba. To yanzu kaji babban shehun ku a Chadi an ɗaukan mai mataki saboda ya ce koyi magana Allah na. Don haka ku adda aƙida kowa Allah na. Sannan shi babban shehu ko na Najeriya, ban so in faɗi suna saboda da ka faɗi suna ran ɗa ne zai ɓaci, shi ne matsala. Watan babban shehu ko na Najeriya ya ce 'yan haƙiƙa kahirai ne, kuma 'yan haƙiƙa cikin 'yan ɗariƙa suke, kuma suna sallah. Kai Makari kana cewa ana kahirta masu sallah, ya za mu yi da ku? Babban shehu ko na Najeriya ya ce in mutum ya ce ƙwace ƙur'ani, salatul wata ta yi ƙur'ani, ƙarya ya kai, babu inda 'yan ɗariƙa sun kawo ga magana. Wallahi shi ko ya haɗe ta, shi ya ce salatul wata ta yi ƙur'ani. Ko saurari tafsirai ne. Ya za mu yi da wannan tun ƙara walwala? To wannan taɓargaza taku Wallahi ba gare ku haro ba, daga manyan kuna, daga Tijjanina. Shi ya aza ku akan wagga mugunya hanya ta ƙarya da ƙiri. Yan dariƙa, ku yi haƙuri, wallahi kama ta yi. Ku yi haƙuri. Bai wa ɗan mahaukaci ya ce ma ubana mahaukaci, kai ba ka dangana da ƙaddara da Allah kawo ma. Don kai kana da illa sai ka ce kowa sai ya same ta. To Mustapha, ka jiya ga maganar Tijjani. A wurin Tijjani, wa kaza sarraha bi zalika fi qawli, haka nan shi Tijjani ya bayyana da magana ta yi, ya ce wa ruhihi sallallahu alaihi wa sallama wa ruhihi hakaza. Sai Tijjani ya ce wai da rai ne, da ran manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Ai ko dai banza kai, kai ba Balarabe ba ne, amma manzon Allah ba Ƙureshi ne. Kai ko da ja kake, bambaran hawa kake, kaga haɗa ka da manzon Allah. Wai da rayuwa ta yi da rayuwar manzon Allah haka ta yashiru, yana nuni bi asbu'ihil asbaba wasda, manuni da na tsakiya. Ka gani, wai da shi da manzon Allah haka suke, duba haka. Don haka don an samu wani ɗan ɗariƙa ya ce ya yi manzon Allah ƙoƙari cikin musulunci, don Allah ina ciro, ina ciro cewa ya hau manzon Allah ƙoƙari cikin musulunci? Saboda manzon Allah duka shekara 60 na shekara 13 na yana 63, 63, amma shi shekara ta 70 yana bauta Allah. Don haka ya wuce manzon Allah. Kaga shi wanga ya hito jani ɓanna, shi ko ya wuce wale obale, ya wuce shi. Shi ko haka sun kace, haka suke dai, ka gani, haka suke, haka ya nuna. Ya ce wa ruhi sallallahu alaihi wasallama, shi rayuwar manzon Allah ta muddur rusula wal anbiya alaihi salam, ita ka ƙara annabawa da manzannin Allah. Wai manzon Allah shi an madadu ga annabawa da manzanni. Wa ruhi, shi ko Tijjani ce naurai tamuddul aqtaba, duk wani kudubi, ina ba ta dai musa ba, ka san kudubi ya shiga gaba yawwa. Wal mu'arifina, da arifai, domin ɗariƙa tana da mataki mataki. Wal auliya, da waliyai, min azal, tun daga Annabi Adamu ilal abadi, har duniya ta tashi, Shehu Tijjani shi a shugaban uban kowa. Kuma sun ka yadda an ga zo cikin garin gana ga ana shugaban waliyan Allah Shehu Tijjani, ba su yadda ba. Ga lasibikawa, shugaban waliyan Allah Shehu Tijjani, ina ruwaya? Ba sanad, ba matan, kawai mutum ya sha iska, ya bugi iska. Amma mutum na ya sha horar dawo sai ya miƙe, ka san horar dawo ba ta buga, sai ce duk uban da agarin ganya uba ne. Kaga sai a mai awa ce to gero ya fara caji. Allah shi kare mu. Malam haza yana iya cewa to a ba mu littafi. Kai malam, da Allah je ka dubi Rimahu, Kitabun Rimah, ka dubi shahi na 2 zuwa na 5 a juzu'i na 1, je a karanta. Jama'a, ko nan ɗaya an ka tsaya. Mustapha daga cewa na waɗo ya kire muƙabala, to yanzu an yi muƙabala kuma an gama lahiya. Da Allah bai muƙabala ba, an yi muƙabala. Dama duk abin da kaka gudu wagata kuma an cin mata. Yanzu abin da ka sauraron ka, ka koma wani bidiyo cikin dare, kaka bidiyo ka sako. Ni ko yan Allah ya so da Allah ya hore min dare ko ƙare uku ka sako shi sai na dubai. Ni ko da subahin zan mai dama martani, kuma ni wani kama kenan. Don haka cewa kai ka gama wai aiki ya ma yawa, ai je ga sun sani an haka sa aiki na uku iyaka ka guda nauyin da abu sa gare ni. Ko ban ja garin ga ina jan mutum 1000 baya garin, ko ban ja. To muna ɗai Amma dai duk na aje saboda mahimmancin wannan, na ga za a kai mutane ga shakku. To yanzu ga wata nan shehin ku ya ɓaro na Najeriya. Kaga shi wancan dai na caji ya ɓaro ta, ya ce yanzu magana da nake ni yanzu matsayin Allah nake gare fa, ni Allah nake yanzu. Shi da suka son a ce Allah gaibu na, kaga babu wanda ya san shi, tunda babu wanda ga kowa ana iya koma ta kana zama Allah. Shi ne za su ɗan to sun ka wayar da kowa, sun ga da tuna ce shehu ne Allah na, ko shehu ne Allah na, ko ba gane ba, kai ma Allah ne. Ka gane aqidar ɗariƙa, wallahi ita ce za a kai gare ta. Waɗanda 'yan ɗariƙa ba su sani na ba, shi na sa ban taɓa ce musu kahirai ba ni, ba don bi ba, wallahi mai yin su ba san abin da a ciki ba. Wallahi duk mai imani ya cimma wagga buroka da su Tijjani kai, na rantse da Allah yana barin ɗariƙa in Allah ya ƙaddare shi da rahama. Amma Allah bai ƙaddare da rahama, ya za ka yi da shi? Allah ya shirya da mu. Malam ya ce in sai ya ce an kai mai tambaya ɗan rediyo, ka ɗan rediyo ya kowa doge doge, sai ya dago shi game da Ƙur'ani. Wallahi malam, ku te ku saurari magana na social media. Wallahi malam, shehi ya kawo ma mutane shakku cikin Ƙur'ani, game da Ƙur'ani. Magana Allah babu sauti, babu harafi. To Ƙur'ani akwai harafi ko babu? Akwai sauti ko babu? To yanzu an kai ma Ƙur'ani haka. Yanzu ku saurari, kai in waɗi ya ce na mai ƙazahi, ku saurari social media ya sako ma mutane shakku, domin ainihin Ƙur'ani ba magana ke asali magana Allah ta, amma shi Ƙur'ani ba magana Allah ta ba. Ga wanda yake bayani, saboda wannan matsala annabi naka faɗi shi abba larabi, domin shi Allah ba larabci ya kai ba, ba turanci ya kai ba. Kaga Ƙur'ani makaranta a larabci na manzon Allah ya shi, kaga ya dace da aqida wa yaquluna taqawwala ba la yu'minu. To nan ma ya samu mutane shakku, babban shakku wallahi. Wannan haɗari na waɗannan mutane kuke gani, wallahi mabiya ba su san mahi yawa mi a cikin illa ba, mahi yawa ba su sani ba. Amma wasu ha to waɗannan da sun ka sani daddowa suka ka a gane. Don haka sun zo ga matsala da na buga, matsala ta wadda za ta tona musu asiri, shine sakuwa ka rigima rigima marmakon tun Mustapha da kaya haka tun harko ina kai ga ubana ba a huta ba. To amma abin da aka so baro a yi rigima a ɓaci ubana a yi mi ko a bari a laƙe min abin tsoro. Yanzu kai kana ganin je ga akwai ɗan macen da ka ban tsoro wurin ya faɗi in faɗi, ka san shi in dai a zo a yi bayani ne. To Mustapha, kayan abin kunya duniya, ka tsallake magana cewa Allah gaibu na magana ta mai rauni, ba a ɗaukar ta ba, a shiga daga ita ta makare ya ɗauka. Don haka yana fatar Allah ya sa wannan ya zan dalilin rahama ga al'ummar musulmi, kuma ya Allah ya sa ya zan dalilin ganewar mudahana da suka wa mabiyansu. Don kwaji shi kaga jahili abin da kawo tafsiri biyar ya kawo tafsiri, malamin sa ko guda bai kawo ba. To tun gudan yayi aikin Yahudawa gare yayi magudi. To ya zan karatu ana mai magudi, yan siyasa su yi magudi Najeriya, mi Allah yanzu. To Allah ya shirya da mu. Yanzu Mustapha yana sauraron ka ko wani Mustapha, yanzu dai ku uku don na canye ku, na canye makari don wakili ne, wakilai ne kuke. Ya hito shi mana bayani, ku an wakilai ne, kun yi bayani kun haɗi. Sannan Aliyu Yola ka haɗi duk rigima ka duk babaneka, an ce ka yi bayanin bambancin gaiba da ilimi, ka lahi ka ƙiya. Ya ga Musa ka ce karatu zan yi, karatu ce karatu muna sauraron ka, ka yi karatu sai ka yi kwaɗare. Tsohon manoma sun san kwaɗare, sai kuma ka yi cimbire, sun san cimbire, sannan sai ka yi kuma ruwa-ruwa. To yaushe ga duniya aka wa karatu ruwa-ruwa? Na ba ku abin da ya tsallake, na ba ku abin ku je ku duba gani akwai magana ga ko babu. Don haka duk inda ka kawo ta magana ta mai rauni, mu Allah sananne na mun san shi. Amma ku da ba ku san Allah ba, shine aka liƙa muku shehin ku a ce Allah na. Yan ta yi nisa, kaga shi wancan na Chadi ta yi nisa, ya ce yanzu ko kwayi magana ya ce duniya wallahi kwayi ta Allah na, ko da kahiri na. To amma yanzu su majalisar malamai ta ɗaukan mai mataki, kai ka ce a ɗaukan mai mataki, a babbari waɗanda abubuwa na faruwa, a babbari kuna cewa kahirci cikin al'umma ana tarewa. Wanda ya ce kwayi magana Allah na, kowa na ya zama Allah kenan.
Wahdatul wujud abin nan wujuduha, kowa Allah na fa. Kaga Allah ya bace musu kamar da Samiri yayi. Ashe Musa bai gane ba ga Allah ya taiba da Allah, sai ya mai da ɗan maraƙi Allah. Shi na kuka san mu mai da shehunan ku Allah, wala ƙarya kuke. To ka ji wannan kasin, kai ka ce in kai ba hukuma, ni ko na kama kenan. Duk wata buruka da wata taɓargaza da wata hauragiya da kunkawa addinin musulunci da musulmai, insha Allah sai na bayyana ta. Yanzu dai kaji Tijjani da shi da annabi haka ake. Abubakar bai ce haka ba, Umar bai ce haka ba. Wannan shine ƙarshen martani na ga wannan ƙadiyya, sai kuma insha Allah zuwa gaba kuma mu zo mu ga wace irin buruka Tijjani komai. Wani abin da mutanen muka ba mamaki, kai kana jin ciwo an mai dan makari martani, ga shehu na mai dan annabi martani, amma ba ka maganan nan. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين.